أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine 9 ga watan 4 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma taken shirinmu na yau shine waye ɗan tatsi ne kuma waye ɗan ƙalaƙato. To wannan take na yau na cewa waye ɗan tatsi ne yana da dalili, kuma waye ɗan ƙalaƙato. Akwai wani shiri da muka yi da wani gidan rediyo, Liberty Radio, kuma gidan talabijin ne kuma gida ne na rediyo. To kafin mu yi shirin akwai wata hira da ne mai taken jahilci ya fi hauka, sai suka datsi rabin, suka datsi wani ɗan guntu kaɗan sai suka sa na sanarwa cewa to ga bayanan da na yi. To kuma cikin bayanan na taɓo ɓangarori daban-daban, na ce to ba daidai ba ne a ingiza mutane su hito na fito da hukuma. Sai na buga misalai da abubuwan da suka faru na Boko Haram, da abin da ya faru na rikicin Tatsine, da abin da ya faru na Shi'a. To wannan misalai da na buga guda uku sai suka ɗauko ƙwara ɗaya sai suka sa, ba su sa sauran guda biyun ba. A ƙa'idar hira wadda aka yi cikakka, za ka ji sadda aka yi sallama, za ka ji sadda aka yi bankwana. To na san cewa idan aka tara 'yan uwa kila 90 cikin 100 suna iya su gaza fahimta, musamman samari waɗanda ba tsofaffi ba. To dalilin haka ya sa muka ce to bari mu ware abun mu yi magana a kan shi mana. Domin duk wanda ya saba sauraron karatu na a duk lokacin da zan yi karatu daga kasan ni zuwa yau sama da shekara 20, idan na ɗauko lissafi zaka ji na ce izala, ɗariƙa, shi'a, Kala Kato, Tatsine, Fityanul Islam, Nasrul Islam. In dai kana sauraron karatu na ka san haka. To ina da dalili cikakke dangane da sanin meye Tatsine ko kuma meye Kala Kato. Duk da cewa ni yaro ne, amma na bi tarihi na san haka. Na farko, ni mai wa'azi ne a ɓangaren littattafai. Sannan kuma ni a matsayin wa'azin da nike na littattafai da hadisai, a lokacin gani nike bayyuwa a yi addini ba tare da an haɗa da waɗannan littattafan ba. Gani nike ƙur'ani kaɗai ba zai yi addini ba a wancan lokacin. So ana nan sai Allah ya kawo mana wani bawan Allah garin Masussuka, ana ce mashi Malam Adamu Ɗan Darki. Da ya zo ya ci gaba da wa'azi cewa duk wani littafi ba gaskiya ba ne sai ƙur'ani. Mu kuma mu ne gaba-gaba wurin suka shi, muna cewa ba zai yiwu ba. To akwai wani abokina Malam Isa, ran nan shi sai Allah ya mashi gyaɗar dogo ya ansa wannan kira na ƙur'ani, kuma ba mu rabuwa da shi, za mu haɗu mu yi gardan dami mu tashi. Ran nan sai ya jefa mani wata tambaya wadda ta ratsa ni, ni kuma lokacin ina bin littattafai. Akwai Malam Ibrahim wanda muke kai ma ziyara a Jigawa, wanda a wurin shi ne karatun littattafai. So kawai kai tsaye sai Malam Isa ya tambaye ni, yake cewa yanzu kai Malam kana ganin bayan da za a yi addini ba a hada da littattafan nan ba? Na ce saurara ka ji, akwai yadda za a yi a fahimci sallah yanzu ba tare da an hada da waɗannan littattafan ba? Sai jefa min tambaya ce to yanzu in bayan da za a fahimci sallah sai an hada da littafin mutum ba ƙur'ani zalla ba, kana ganin shi mutumin da ya rubuta littafin ya ci gyaran Allah kenan? To wannan tambayar da ya yi mani ta buge ni sosai. Bayan mun rabu da na kwanta ita kawai nake tunani. A haka Allah ya jefa man imani da Alƙur'ani daga wannan tambaye ƙwara ɗaya. To ana haka ina da aboki Malam Sirajo, sai muka ce to mu gayyato wannan malami Malam Adamu Ɗan Darki mana ya zo ya mana wa'azi tun da mun ansa da'awar Ƙur'ani. Da muka gayyato shi ya zo ya zazzaga wa'azi. Washe gari su kuma jama'ar gari sai ƙara. Sai aka kai mu wurin dagacin wani wuri ana ce mashi Kafin Lemu, shi muke bi. Kuma ɗungurum jama'ar gari aka tashi, hada yayana da muka yi wa'azi gidansa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ni ke bi mashi. A lokacin ba mu fahimci juna ba, saboda tun da na ce Ƙur'ani kaɗai muka sa ƙafa wando ɗaya.
Da shi da limamin gari da dukkan al'umma an fi 100 aka ta samu gaba, aka kai mu ga hukuma, ana so a yadda za a yi da mu. Kun san cewa wannan tarihi ne baya tun da ya wuce, kun je Masussuka kun ga irin yadda suka anshi da'awar Ƙur'ani, sannan hatta yayan nawa ma shi ya gayyaci karatun, amma wannan ɗan abu ne wanda aka yi a baya. So daga nan dagacin nan sai ya rubuta mana wata takarda zuwa Ningi wurin sarki, amma an sa a envelope an ɓoye, ba mu san meye a ciki ba. An ba limamin garinmu ya riƙe. To ana zuwa shi kuma sarki Ningi, wanda a yanzu kuma ya riga ya fahimce mu, don kwanan nan ma wata matsala ta faru ta 'yan uwa, shi ya kashe wuta, sai dai aka yi man waya aka ce sarkin Ningi ya kashe wannan wuta, ya ce ta wuce har abada. To amma a wancan lokacin ba mu fahimci juna ba. Ɗaga wadda ya kawai an taru ga al'umma masu suka sun taru, ni kuma ga ni, mu kuma mu biyar ne kawai waɗanda suka ansa da'awar Ƙur'ani a wurin. Akwai ni, akwai shi Malam Adamu ɗan Darki, akwai wani Malam Abdulmumini, sannan kuma akwai wani Malam Abdullahi Badauri, sai shi ma Sirajo da ya aure aka yi bikin. Ana ɗauko takardar nan sai aka duba, sai sarki ya ce to mun ji an ce 'yan tatsi ne da 'yan ƙalaƙato suna nan sun bayyana Masussuka, suna ta tatsi ne suna ƙalaƙato. Aka gama wannan karantawa sai aka ce to 'yan sanda maza su je su kulle mu. A wurin su kuma fadawa su suka ci gaba da ba sarki haƙuri. Sai sarki ya ce to ya ji a koma, amma kar ya ƙara ji an yi wannan abun, da a ce akwai ɗan tatsi ne ko ɗan ƙalaƙato guda ɗaya a garin Masussuka, to gara a ce duka kowa ya tashi sauran mutum guda in dai bai ƙalaƙato ko tatsi ne. A wancan lokacin. Bayan mun dawo ni kuma sai na tambayi malam, na ce mashi algafata malam, ni tambayi da nake da ita shine an ce muna ƙalaƙato muna tatsi ne, ni kuma tun da na zo wurin nan ni dai na ga muna karatun Ƙur'ani kuma ana fassara Ƙur'ani, amma ina so a sanar da ni ina wane lokaci ne mu muke yin tatsinin da ƙalaƙaton, ina ake yin shi, ya yake? To sai ya ce mani na farko ka sani wannan sunan maƙiya Ƙur'ani su suka canza tarihin, amma ba wani mabiyin Ƙur'ani a faɗin duniya da ya taɓa zannawa ya sa ma kansa suna, sunan shi ɗan tatsi ne ko sunan shi ɗan ƙalaƙato. Ya ce ba a taɓa yin wannan abun ba. Ya ce amma abun da ya faru shine su waɗanda suke bin wani littafi wanda ba Ƙur'ani ba, ita ƙala da Larabci tana nufin ya ce, wa in aka ce ƙalallahu, Allah ya faɗi, ina fata an gane. To shi mabiyin Ƙur'ani bai yarda a ce Allah da annabi sun faɗi ba kuma a koma gefe a ce wani shi ma ya faɗi. Saboda shi mabiyin Ƙur'ani ya yarda Allah yana faɗa, wa yake faɗa mawa? Annabi Muhammad. Shi kuma annabi shi zai gaya wa mutanen duniya. Amma bai yi wa a ja wani tarihi a ce Abu Huraira ko Qatada ko wani ya faɗa, sai ya ce to su Qatadan nan a matsayin ƙatti ne ai, tunda Allah ya faɗi magana ai ta wuce, kowa ya rage bi. To sai mabiya Ƙur'ani suke ce ma masu karanta wasu littattafai, sai su ce masu wannan ai 'yan Kala Kato ne, kenan 'yan ƙala wani wanda ba Allah ba, ba annabi ya kawo magana ba. Kenan ya zama su waɗannan masu karanta littattafai su ake ce mami 'yan Kala Kato. Shi kuma malamin da ya kawo da awai a lokacin sunan shi Muhammad Marwa, sai shi kuma ƙulla makircin da suke mashi sai ki ce to ba Bahaushe bane, sai ya ce Allah ta tsine masu albarka, maimakon ya ce Allah ya tsine masu albarka. To duka sunan nakin sun faru akan haka, da Kala Kato da tatsine abu ɗaya ne, amma su mabiya Ƙur'ani su suke gaya ma waɗanda suke cewa wani Allah ya faɗa ‘yan Kala Kato, amma ba su mabiya Ƙur'ani suka zanna suka ce sunansu Kala Kato ko tatsine ba. Kuma shi malam da ya zanna ya karanta mani wannan tarihin ya ce to su kuma mabiya Ƙur'ani sai su waɗancan lokacin da rikici ya faru, domin rikicin duk da ya faru ba ranar da mabiya Alƙur'ani suka taɓa cewa su kai ma wani hari ko su tada ma wani hankali. Amma su waɗannan miyagun malaman su suka ce masu karanta Ƙur'ani zalla jininsu ya halatta, wanda kuma har yanzu suna irin wannan abin, su kalli wani su ce jinin shi ya halatta. Da suka farwa masu imani, su masu imani babban abin da suka yi shine kare kansu, domin duk dokar duniya ta baka damar cewa ka yi mi ka kare kanka. Kuma Kowa ya ba masu imani mabiya Alƙur'ani shaida ta kyakkyawan mu'amala tsakaninsu da al'umma in dai za su bi Ƙur'ani, tunda Allah ya ce masu wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Haka.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Don haka shi mabiyin Ƙur'ani ba wai mai sallah ba, mara sallah ma Allah cewa ya zauna lafiya tare da shi. To wannan tarihin shi Malam Ɗan Darki ya zanna ya karanta man shi ɗaya bayan ɗaya, ya ce amma su mabiya Ƙur'ani ba su taɓa sa ma kansu wani suna, sunan abu tatsi ne ko ƙalaƙato ba, sunansu musulmi mabiya Ƙur'ani, ba su taɓa ƙara kalma ɗaya daga sunan musulmi ba. Sai na ce to tun da sunansu ne, mi zai hana a maida masu kayansu? Shi Sarkin Ningi a yi mashi bayani cewa mu fa musulmi ne mabiya Ƙur'ani, ba mu bin kowane littafi, saboda haka mu ba mu Kala Kato ba mu tatsi ne. Sai shi malam ya ce to ai na farko su yawanci suke da gidan rediyo, suke da gidan talabijin, suke da jarida, saboda haka su sun fi mu bakin faɗa a duniya yanzu. Ba yadda muka iya, sai dai mu ba mu yadda a duniya sunanmu wani abu ba bayan musulmi, amma wannan sunan shi su suke faɗi a bakinsu, kuma su za su je a rediyo su faɗa. Sai na ce to ai mu ma muna da Allah, saboda haka wajibi a mai da sunan nan asalin shi can wurin masu shi. Daga ranar zuwa yau duk inda zan yi wa'azi duniya idan na ɗauko sai na kai diri in ce Izala ɗariƙa shi a Kala Kato ta tsine. Da haka a maida ma masu suna sunansu, tunda ba ranar da mabiyin Ƙur'ani ya taɓa ce ma kanshi sunan shi Kala Kato ko sunan shi tatsi ne. Saboda haka a maida sunan nan can asalin wurin masu shi. Idan ka taɓa jin wa'azina daga shekara 25 da 6 da 7, inda ka taɓa jin wa'azina duniya, da haka na fara wa'azi har zuwa yau kuma. To amma mi ya faru akan wannan kalmai da malam ya gaya mana cewa to su mabiya Ƙur'ani su ne suke da'awa cewa duk wanda bai bin Ƙur'ani zalla, in dai ka kawo magana ka ce wani mutum ya faɗi, to wancan mutumin fa ƙato ne, don ba Allah ya yi wa Annabi Muhammad wahayin wannan magana ba. A'a, su suka zanna suka ƙirƙira suka faɗa, don haka mine ne ƙatti. To a haka na ci gaba da da'awar Ƙur'ani har Allah ya kawo ni nan gaban Shek Malam Yahaya Bani Adam, wato kankat, wanda shi kuma Malam Yahaya Bani Adam, malamin da ya jagoranci wa'azi da Alƙur'ani Muhammad Marwa da ke Kano, shi kuma almajirin shi ne Malam Yahaya Bani Adam, ɗalibin shi ne, hatta zaman kurkuku a cikin ɗaki guda suka zanna kurkuku, kuma da aka ɗauke su ma ba a kulle su nan kusa ba, sai da aka kai su Makurɗi aka kulle su ɗaki guda. Shi kuma Shek Malam Zakariya Katsina shi ma ɗalibin shi ne, shi kuma aka kulle shi wani wuri Ilesha. Dama Larabawa suna cewa alhaƙu la ya taghayyar, gaskiya ba ta canzawa. Yadda na samu tarihin nan a Masussuka, haka na zo na same shi nan Dutsen Ma wurin Shek Malam Yahaya Bani Adam, haka kuma na same shi a Katsina wurin jagoran tafiyar Ƙur'ani Shek Malam Zakariya Katsina. Kuma shi da kansa a filin wa'azi yake gaya mana ya anshi da'awar Ƙur'ani a hannun Malam Muhammad Marwa. A can lokacin shi kanshi Malam Zakariya kaga ya daɗe da rasuwa, muna fata Allah ya fi masa. To a lokacin yake cewa sama da shekara 40 ya anshi da'awar Ƙur'ani. Saurari ka ji.
Na yi imani da Alƙur'ani yau shekara 40 da wani abu. Kuma wurin Malam Muhammadu Marwa ne imani da Ƙur'ani. Kuma a lokacin yana wa'azin Ƙur'ani. Shi da wa'azin shi mu ne da Ƙur'ani, sannan bai da gidan kai ne. Ku saurara ku ji da kyau. Ba da gidan kai sai da ne imani da Ƙur'ani. Yana wa'azi ƙofar Mazugal. Idan ka fito ƙofar Mazugal a lokacin nan, ga wannan hanya ta bi Dogo, ga wannan hanya ta ce Fage, daidai ɗan kwanan nan ta Abatuwa nan yake wa'azi. Ba na manta wurin ginin gidan na faɗo, ban manta faɗuwar da ne mu muka gina gidan. Malam a wannan lokacin ni ke raka malam masallacin sarki mutum Juma'a.
To kaji, Shi da kansa shi ke riƙe ma Malam Darduma suna tafiya masallaci. To amma inda zaka gane suna na Tatsine ko Ƙalaƙato bai da alaƙa da muminai masu bin da'awar Ƙur'ani, saurari ka ji abin da shi Malam Zakariya zai faɗa akan waɗannan sunan nakin.
Wallahi da ka gane gaskiya, duk abin da kai mana mun yayi, ba mu ja. Amma kana nan kan yi mun Qur'ani sharri, duk abin da ake ba wanda zaka da sharri sai Qur'ani, to wallahi ba mu yahe ba. Har gaban Allah muna ja. Mu ba ƴan ƙalaƙato ba ne, mu ba ƴan tatsine ba ne, mu musulmi ne mabiya littafin Allah, kuma littafin Allah gaskiya ne. In kuma akwai wata gaskiya ban da shi a kawo mana.
Ina hujja? Rasulun min Allahi.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Fiha.
فيها كتب قيمة.
Kaji. Rasulun manzo, ka san ce ai ba mu ƙauna annabi. Ai wannan ƴan Kala Kato, wai sai Qur'ani, ai ba su ƙaunar manzan Allah. To jama'a, ga addu'a. Duk maƙiyin manzan Allah, kar Allah ba shi abin da yake so. Duk maƙiyin manzan Allah, Allah ya tona mai asiri. Kuma inda duk ɗan ƙala ƙalo yake, Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya je bai sai amin ba.
To kaga kenan duk inda wani dattijo yake, ya inda ya daɗe kan da'awar Ƙur'ani, yana da wannan tarihin cewa su mabiya Ƙur'ani sunan su musulmi, ba su da alaƙa da wani suna, kuma sunan littafin su Ƙur'ani. Sannan kuma tun wancan lokacin zanne suke da kowa lafiya, sai dai a far masu amma ba su farma kowa. Amma saurari ka ji abin da shi Shek Malam Zakariya Katsina zai jawo hankalin duk wani mabiyin Ƙur'ani akan zaman lafiya da kowa.
Su kansu jami'an tsaron, muna ja hankalin ku masu wa'azi na Ƙur'ani, ku nutsu, ku nutsu, ku ba masu mulkin ku haɗin kai, ka ba mai ungo ka haɗin kai, kar ka ɓoye aƙidarka. Ka gani nan ban da littafin addini ban da Ƙur'ani, ba cin kowace ƙungiya, musulmi ne ni zalla. Sunana Zakariya Ahmed, ɗan da aka haife ni, ga ta nan jikin binni. A sunana wanda ubana raɗa mana Zakar Ahmed, Zakar suna addini na musulunci, littafi na Qur'ani, annabi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah na kuma wanda ya aiko annabi da Qur'ani. Ya zama musulmi. Malam, ku ba masu mulkin ku haɗin kai, ku ba 'yan sandan ku haɗin kai, ku ba SS ɗin ku haɗin kai, don a samu zaman lafiya. Addini ba faɗa ba ne. Kuma mu in ban da mu masu ƙur'ani, don Allah a gaya mana mai garantin ƙungiyar da za a ta yi aljanna ta tashi. Ko a ɗaga mana wani tahi kamar yadda ɗaga ƙur'ani nan, ka ɗaga wani littafi cikin littattafan ake ce na addini, ka ɗaga guda ka ce wannan za a shiga aljanna shi ba sai an bi ƙur'ani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka ji bayanin jagoranmu na Shek Malam Zakariya Katsina, shi yasa kaga zanne muke da hukuma da al'umma gari, kowa mu zanne muke da shi lafiya, bamu da alaka da fitina da kowane mutum a duniya. Amma dalilin an yi wancan rikici, bari ka ji yadda tsarin yake. Kamar wani ne ya saci waya, sai ya ga jami'an tsaro sun zo za su yi bincike, sai ya sauri ya jefa ma ita aljihu. Shi yadda abin yake, su mabiya littafin su ‘yan uwa ke ce ma ‘yan ƙalaƙato ne. To, da kuma rikici ya taso, tunda abu ya zama rikici, sai suka ɗauki sunan nan suka jefa ma muminai. Da haka, me ya kamata mu kuma mu yi? Mu ɗauki sunan mu maida masu. Idan wannan waya aka jefa ma ita aljihu, me ya kamata ka yi? Ka ɗauke shi. Kayin kan da jami'an tsaro su zo, tunda ka tabbata kai wayan nan ba taka bace, me ya kamata ka yi? Ina fata an gane. Kuma mu mabiya Alƙur'ani, Allah ya wayar da mu akan irin wannan a cikin Alƙur'ani, dan ya ce wa man yakasib khati'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Kenan Allah ya nuna wani zai iya yin laifi yayi ƙoƙarin jefa maka laifin bari'an don neman kuɓuta. Kaga kenan ya kamata ya zama muna da wayewa akan haka. Kuma haka ya faru a zamanin Annabi Yusuf, ya faru da shi Annabi Yusuf ɗin kanshi.
Lokacin da matan nan ita ta neme shi, kowa ya san wannan tarihin, matar ubangidansa. Ita ta neme shi, shi kuma sai ce ƙala ma'azallah. Da ya tsere, ko da aka je cikin jama'a sai ta ce, ai Yusuf shi ya neme ni, har ta ce, qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa ay yusjana aw azabun alim. To, Annabi Yusuf shikenan sai ya shiru, duk da ita ta yi laifin amma ta jefa mashi laifin, to sai ya mai da magana kanta ya faɗi gaskiya yadda tarihin yake. Ya ce, ƙala hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni, kenan kamata ya in shiru ake, Yusuf ya shiru ya ƙi faɗin yadda asalin tarihi yake. Kuma alhamdulillahi har yanzu a cikin birnin Kano akwai manyan mutane masu adalci wanda sun san yadda asalin tarihin yake, ko da ba aƙidan mu ɗaya da su ta Ƙur'ani ba. Kwanan nan kafin a fara wannan rikicin na coronavirus, ka san an yo ca ana so a ƙara tsangwaman makarantu na Alƙur'ani. Akwai Dr. Sheikh Umar Sani Fage, kaga ɗan ɗariƙa ne, amma mutum ne mai adalci, shi ya fito a midiya ya yi magana, ya ce kada a manta abin da aka yi ma makarantun Alƙur'ani a shekarun baya. Ya ce duk waɗanda suka yi wannan abun, ya ce dukansu ba wanda ya gama lafiya kaf ɗinsu. Aiko daga nan mutane suka yi tsit. Da haka kenan wannan abun ya kamata mu mabiya Alƙur'ani ya zama muna da wayewa a kansa. To idan har a ce masu imani da Alƙur'ani sun taɓa liƙa ma kansu sunan Tatsine ko Ƙalaƙato, shi Sheikh Malam Zakariya zai fito ya ce duk ɗan Ƙalaƙato Allah ya tsine mashi albarka. Kuma muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Ya yi wannan magana fa ba yau ba, yau shekaru da rasuwarsa, amma ga magana har yanzu tana maimaita kanta. To ina son kuma mumine duk inda suke su je su kalli masu da'awar Ƙur'ani tun asalin almajiran shi Malam Muhammad Marwa ɗin. Ka je ka tadda duk inda suke yanzu suna canza wani lafiya, ba sa rikici da hukuma, ba sa shiga hulɗar siyasa. Faro tun daga Maiduguri wurin Alhaji Sani. Duk wannan yamutsin da ake yi, kana jin rahoto a rediyo ai. Tun da aka fara rikice-rikice daga na siyasa zuwa na addini, da Allah daidai da rana ɗaya ka taɓa ji a rediyo an ba da labari an ce ga wata matsala ta faru a can? Kenan inda mu tafiyan mu akwai rikici da hukuma ko ta da hankali, ko muna da alaƙa da Tatsine ko Ƙalaƙato, da baka ji wannan rikicin ya tashi ba. To ka je makaranta Alhaji Sani, tun da ake baka taɓa jin wata matsala ta faru ba. Har rikici ko an yi shi na addini can baka ji sun shiga ciki ba, don ba su da alaƙa da shi. Sannan kuma ka tafi Jos wajen Alhaji Ibrahim, da rikici ma ya tashi mutane suka nemi ceto, gidan shi suka gudu, saboda an san zaman lafiyar shi da al'umma. Al'umma suka zo suka taru gidan, duk wanda ya je gidan kamar ya tsira shikenan. Gidan sai dai aka zo da drum aka riƙa dafa shinkafa, ana zazzage buhunan shinkafa da yake Allah rufa masa asiri, kowa sai dai a ci a ƙoshi. A wurin duk wanda ya zo ba wanda wata matsala ta shafa, saboda an san tun da suke ba a taɓa jin matsala tare da su ba. Sannan sai ka gangara ka zo nan gidan Malam Yahaya Bani Adam inda muke. Duk sadda wata hudda ta tashi nan, jami'an tsaro ake turowa su zo su lura da al'umma. Haka can ma Maidugurin gidan Alhaji Sani, haka Jos ɗin gidan Alhaji Ibrahim, haka gidan Malam Zakariya Katsina, haka gidan Malam Adamu na Gudum da ke Bauchi. Duk sadda wani hidima ta faru, ɗaurin aure ne ko taro, hukuma ke aikawa da jami'an tsaro su ce a je a lura da taro don a yi shi lafiya a tashi lafiya. Don Allah al'ummar da kenan sun taba gani ko ba su taba ganin haka ba? Duk wanda yake maƙwabtaka da muminai duk inda suke ya san haka ne. Shin inda ita hukuma ta san cewa akwai wata matsala ta tashin hankali za a yi haka? To walƙiya aka yi gari ya waye, shi yasa da can ɗin miyagun malaman nan da su ƴan uwa ke ce ma ƴan ƙalaƙato da Tatsine, su ke zuwa su yi ma ƴan uwa famfo, su je su yi ma hukuma famfo, kuma su zuga mutanen gari su ce ƴan uwa suna nan sun tanadi makamai, in kuka yi wasa kaza kaza za a yi maku. Su je su zuga al'umma, hukuma kuma yau da kullun ta gano ƙarya ake. Dalilin haka aka yi shiru aka zanna lafiya. Don haka ina son kai in mai yawo ne, da Allah duk wuraren da na baka misalin nan je ka kewaya, za ka tadda su zanne suke da al'umma su lafiya, saboda hukuma ta gano sharri ne ake yi masu. Kuma ni Yahaya Masussuka, daga ranar da na ji wannan na ce in Allah yadda ni kuma zan yi iyakar ƙoƙari mai da tarihi zuwa inda yake, mai da suna zuwa ga masu shi. Na miƙe na yi aiki akan wannan abun fiye da yadda duk kai kake tsammani.
Na ɗaya, ina da aboki Injiniya Alin Aibi da ke garin Kaduna. Mun taɓa wannan meeting ɗin cewa to ya za a yi, saboda akwai ɗalibai sabbi masu tasowa, akwai al'ummar da ba su san wancan tarihin ba. Ya za a yi wannan tarihin a yi shi a rubuce, sauran ɗalibai?